Yanzu wa'annan jami'o'in na musulunci guda biyu da aka yi, ta Uganda da ta Niger, ai ya kai a ce mu 'yan Afirka mu ce to kuma ku huta, ku ban mana haka, ku je ku ci gaba da wasu abubuwan, mu ma yanzu za mu iya riƙe ta. Amma har yau ba mu yi ba. Har yau dai a hannunsu take. Da za su tsaya, shikenan, an rufe su kenan jami'o'in, sai dai a kulle su, sai dai a kulle su. To saboda haka wallahi addinin nan ko dole sai kowa ya ji a ransa a matsayinsa na musulmi cewa dole ya taimaki wannan addinin. Musamman wani abu da yake bani mamaki da al'ummarmu, in ma ba mu yi da namu na aljihunmu ba, ina na gwamnati yake? Yasa ba za a yi da shi ba? Yanzu fa zamani ake na dimokuraɗiyya, zamani ake na siyasa. A irin wa'annan yankunan namu na musulmi, wanda mu ne muke jefa ƙuri'ar, kuma da ƙuri'ar mu duk wani ɗan takara yake iya kaiwa labari. Yanzu akwai wani ɗan takara a Yobe ko a Borno ko a Bauchi ko a Jigawa ko a Kano da zai iya kawo wata kujera ba musulmi ba? Babu. Ba wanda ya isa ya yi ridda ko ya fito daga wani addini ba musulunci ba ya iya cin kujerarsa, kowace irin kujera ce kuwa, faɗuwa zai. To amma ba za mu iya cire kuɗin aljihunmu mu yi ba, me yasa ba za mu gina voting ɗin, zaɓen akan interest na addininmu ba? Yanzu ka duba 'yan takarar nan kaf, 'yan majalisu na jiha zuwa na tarayya da duk wato ɓangarori ko matakan 'yan takara, ba wanda za ka ga a cikin ajandarsa akwai addini. A matsayinmu na musulmi wanda mu yake wa campaign, har suna iya ma wani ma a cikin ajandunsa ma akwai yaƙi da addini, akwai abubuwa wanda suke na saɓawa addini, kuma a matsayinmu na musulmi mu zaɓe shi, ba wata manufa ta addini. Shi yasa duk wani abu da ya shafi addininmu babu tsari. Yanzu ka duba makabartunmu ka ga abin takaici. Itace wannan fa a gwamnatance ba za a ciri kuɗi a saya ba, dai a buga wannan alhajin waya ana ƙaramar murya, to itacen makabarta fa alhaji ya ƙare, to za mu duba. A buga wa wancan alhajin waya, ina na gwamnati? Ina na gwamnati? Wannan makabartu fa wanda kowane shege ya yadda nan ne gidansa na ƙarshe, shi ma wanda ake buga waya da mai mulkin da kowane matsiyaci can za a je a kai shi. Makabartunmu fa a matsayinmu na musulmi, wani irin lalacewa ce ne ta same mu? Yanzu ko akan wannan bai kamata mu gina zaɓe akan addini ba? Za mu zaɓe ka, za mu baka ƙuri'unmu, amma ga buƙatunmu na addini, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, me ka shirya yi? In ba ka yi ba, za mu yaƙe ka a zaɓe na gaba, mu kawo wani, har sai mun samu wanda zai mana. Ba za mu iya wannan ba. Mu dai buƙatunmu na duniyar yaudarar mu suke, su mana ƙarya, ba yi suke ba. To mu tsaya akan na addinin mana, ko Allah zai dube mu da rahama. Wannan fa tukunna abu ɗaya tal na ɗauka, balle masallatai, balle makarantunmu na islamiyya, balle taimakon ɗalibai wa'anda suke karatun addini, domin da su ne ake yaɗa addinin, da su addinin yake kafuwa, da su addinin yake tabbatuwa. Ran da aka ce babu su, to addinin shikenan fa, an shiga wani hali. Yanda kaga 'yan kasuwa, shugabannin kasuwa aiki suke akan maslahar kasuwa, ina ne ya kamata a fidda titi, ina ya kamata a toshe, ina ya kamata a buɗe, nan yana fama da matsala, nan ya kamata a yi kaza, ɓarayi suna kawo kasuwa hari, yanda kaga suna wannan, yanda kaga sojoji suna can a iyakoki suna tsaro, to haka ɗaliban ilimi da malamai kuma suke suma game da addini. Su kullun nazarinsu a wace matsala addini yake fuskanta. Yanzu kai da ba wannan layin nawa kake ba, abubuwan da zan sani ko na fahimta ko na gane wanda suke na ƙalubale ne ga addini, ba za ka iya sanin su ba. Toran da aka ce ire-irenmu babu mu, ka kaddara yanzu kamar yadda yanzu na baku misali, wasu ne wanda suka yi aikin alheri suka kafa jami'a, har muka je muka yi karatu, muka zo muke wannan gwagwarmayar. Ashe wannan me zai nuna maka? Ƙimar taimakon addini, kimar a taimaki, dole kuma addinin na a taimake shi, kuma sai Allah ya tambaye mu akan haka.
Duk wanda ka gani in ya fita, to dama zuwa zai, dama yana da wani abunsa da yake tun kafin ya zo. Kuma idan aka kyankyashe shi ya fita, abin da zai je zai ɗora ne akan aikin da dama yake yi. To saboda haka waɗannan abubuwa ne wanda dole muna zama mu yi wa kanmu karatun ta natsu. In ma ba za mu yi da na aljihunmu ba, me ake da na gwamnati? Gashi muna gani ana ɗiba ana ba wa 'yan iska ma da ashararai, 'yan shaye-shaye, 'yan iska, 'yan kulab, kuma dukiya ce ta gwamnati. Amma ba mu yadda a yi wa addininmu ba. Haka kawai ake zuba ido, haka kawai ake tafe kara zube. Idan ka je ka ga ma'aikatan da suke kula da makabartan nan, kawai harka ce ta sa kai da neman lada. Yanzu fa ƙalubalen da muke fuskanta game da addini, ran da aka rasa 'yan sa kan nan, ana ji ana gani za a zo masallaci ba wanda zai share shi, ba wanda zai buɗe shi. Za a zo makabarta ba kowa. Duk wanda ka gansu sa kai suke yi. Yanzu maƙotanmu Kiristoci waɗanda ba mu ba, su ba irin wannan fa. Duk wanda ka gani biyansa ake yi, albashi ne da shi gwaggwaɓa mai kyau, suna ɗaukan kayansu. Mu yanzu musulmi aka ce sai mun yi haka, to ana ji ana gani harkar addinin ba za ta yiwu ba. In ka zo nan ka ga 'yan agaji kawai sa kai suka yi, su suke cire kuɗinsu su ɗinka uniform, su ne ma suke taxing kansu, suke haɗa wani abu su bayar, ba wai batun a basu ba. Akwai wani ɗan boko da izo daga Abuja, muka yi wani zama da shi, ya ce wai 'yan agajin nan nawa nawa ne albashinsu? Aka ce ai wa'annan su suke ba da nasu ma. Wallahi har aka tashi bai yadda ba, har aka tashi shi bai yadda ba. Ta yaya mutum zai ba da kansa ya yi kaza, ya cire kuɗinsa ya bayar? Shi bai ɗauka addini yana da wannan matsayin ba. Addini ya kai a yi fiye da haka saboda shi. Saboda mutanen da suke madiyun, su duniya ce kawai a gabansu. In ka ga sun ba da lokacinsu, to akan duniya ne, amma addini wallahi ba su da wannan lokacin. Da haka in suka ga wani yana yi, gani suke yi to dai akwai dai wani wuri da ya samu yake zuƙa, ba wai haka kawai yake yi. Ba sa yadda, zuci kwakwalwarsu ba ta ɗauka cewa dan Allah kawai ake yi, kawai aljanna ake nema. To wallahi ƴan uwa, babban saƙon da wannan huɗuba take ɗauke da shi shine wannan addinin dole fa a taimake shi. Dole kowannen mu ya wa kansa hisabi, me yake yi saboda wannan addini. Kuma alal